Amincin Allah ya tabbata gare kuma sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji yayin da ake saka da fuskantar barazanar Donald Trump a Najeriya, ƙungiyar ECOWAS da shugabannin addini sun gana. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Ƙungiyar tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS ta jagoranci wata ganawa domin kawo ƙarshen ta'addanci. Ƙungiyar ECOWAS ta gana da ƙungiyoyin malaman musulmai domin yaƙi da ta'addanci da tsauraran ra'ayi a yankin Sahel. Rahoton Punch ya ce wannan kiran ya fito ne a ƙarshen taron farko na musulmai kan tsaro da shugabanni wadda gudanar a majalisar ECOWAS da ke Abuja. Taken taron ya kasance rawar da ƙungiyoyin musulmai ke takawa wajen yaƙi da ta'addanci a yankin Sahel. ECOWAS da ƙungiyar Ansaruddin Tijjaniya ne suka shirya taron, inda shugabanni, sarakuna da masana suka halarta da ƙasashe daban-daban. Shugaban ƙungiyar ECOWAS Umar Tore ya bayyana taron a matsayin muhimmin mataki wajen ƙarfafa haɗin gwiwa domin magance ta'addanci a yammacin Afirka. Ya ce rahoton 2025 kan ta'addanci ya nuna cewa Afirka ta zama cibiyar ta'addanci ta duniya. Tore ya kara da cewa akwai bukatan a yi gyaran tsarin makarantun allo ta hanyar mayar da su na zamani domin hana samarai fadawa cikin tsatsauran ra'ayi. Kamata mu sabunta makarantunmu don su zama cibiyoyin ilimi da ci gaba, in ji Umar Traore. Sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu ya yaba wa ECOWAS bisa jajircewanta wajen tabbatar da zaman lafiya da tsaro, kamar yadda yake a rahoton The Guardian. Ya ce mun haɗa kai domin gina makoma mai kyau ga yaranmu da al'ummarmu. Wakilin ƙungiyar tarayyar Afirka Muhammad Kabbas ya jaddada cewa taron ya samar da shawarwari da dabaru domin amfani da tsarin ƙungiyoyin musulmai wajen hana tsatsauran ra'ayi. Chambers ya ce mahalartan taron sun yarda cewa koyarwar musulunci da gaskiya na jaddada zaman lafiya, adalci da girmama rayuwar ɗan adam. Sun kuma gano talauci, rashin aikin yi da rashin adalci a matsayin tushen ɗaukar matasa cikin ƙungiyoyin ta'addanci. Taron ya kammala da amincewa da sanarwar yankin Sahel wadda ya ƙunshi hanyoyin bunƙasa ilimin musulunci da ƙarfafa zaman lafiya, haƙuri da haɗin kai tsakanin al'umma a yankin Afirka ta Yamma. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.